Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Duba da cewa azumi na ƙara karatowa, kuma da akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce mun gyaggyara kuma mun sani kafin mu shiga wannan lokaci na azumi, sannan kuma kurakuran da wasu sukan aikata ba tare da sun sani ba da kuma wanda suka sani duka ya kamata yau, musamman ma dai matasa, ya kamata mu sani. Shi yasa muka kawo wannan malami cikin gida saboda mu jiyo ta bakinsa. To, masu kallon mu za su so su san ko wane ne kai.
To, Abdallah Ahmed Usman ne ya shigo muku wannan gida yau, insha Allah.
Baka ƙara da malam ba kuma baka ce ɗalibi ba, kuma duka na faɗa.
Mu duka almajirai ne, insha Allah. Na'am.
To, masha Allah, kafin mu yi nisa dai ina ga abin da zan so mu fara da shi shine abubuwan kuma da ya shafi matasa, ya zamanto daga bakin matasa muke ji, ko ba haka ba? Akwai fahimtar da wasu suke yi wa azumi. Suna yi wa azumi kallon ai kawai rashin cin abinci ne daga wani lokaci zuwa wani lokaci. A wani irin fahimta kake so su yi wa azumi?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasu gaskiya mafi yawanci suna fahimtan Ramadana ko in ce azumi shine kawai kamewa daga cin abinci ko shan ruwa. Kamar yadda ya zo a lugga, al-imsaku anil akli wa shurub, wato kamewa kenan daga ci ko shan ruwa. Amma gaskiya, sanin menene Ramadana ko menene azumi bai takaita a wurin ba. Azumi kamar wata wanda za mu shiga cikin Ramadana ya ƙunshi abubuwa da yawa. Mutane da yawa ke kiran wannan wata da sunannaki daban-daban. Wato wasu suna gani a'a, wata ne na aminci. Wato za ka samu kanka ka nasu, zuciyanka ya nasu. Wato wannan wata shine za ka samu wannan abu. Sannan wata ne na rokan gafaran Ubangiji na game da laifuffukan da bawa ya yi ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah in ka roke shi musamman a cikin wannan watan, zai gafarta ma da gaugawa ba tare da ya yi shawara da wani ba. Sa'an nan wata ne na samun tsira da aminci, kuma wata ne na samun me? Na samun rabo da yawa daga wurin Ubangiji. Wata ne na samun ni'imomi da yawa daga wurin Ubangiji. Wata ne na yafiya. Wato in an ce yafiya, wani abu ne da ke kunshe, amma abubuwa da yawa ne. Yafiya, wata ne na yafiya. Mu dukan mun ce yafiya, mun fahimci menene ake nufi. Wato wata ne na yafewa. Sannan wata ne na me? Na neman tsira zuwa ga me? Daga fita cikin wuta zuwa ga aljanna, kamar yadda goman ƙarshe yake nuna muna. Wato wata ne na samun ni'imomi daga wurin Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala.
Ko ya ne dai aka ce mutum ya ɗauki ɗaya daga cikin abubuwan nan da ka faɗi duka ya runguma a matsayin, okay, wannan wata wata ce ta yafiya.
Na'am.
To zai mai da hankali wajen ganin cewa me ya yi bauta, ya yi ibada yadda ya kamata. Amma kuma da akwai wasu ƙananan ƙananan abubuwa da wasu ke gani kaman ba wani abu ba ne. Za ka ga me shi dama can mai yiwuwa haka yake, amma idan aka kai lokacin azumi kuma zai ja wa'annan halaye, ya ja wa'annan abubuwan duka ya shiga da su cikin me? Watan azumi. To a matsayinka na matashi, na san kai ma dai ka san wasu daga cikin wa'annan abubuwa. To za ka ɗan iya lissafo mana kaɗan daga cikinsu, sannan kuma sai mu duba mu ga yadda za a yi gyara.
To gaskiya, kin yi magana, maganan da kika yi gaskiya, gaskiya ne. Saboda mafi yawancin matasa gaskiya laifuffuka na da yawa. Sannan suna jan wannan laifuffuka kuma su shiga cikin wannan wata mai alfarma. Wannan wata mai alfarma ne sosai. Alfarman shi, kamar yadda Ubangijin Allah da kanshi ya faɗi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa, "As-sawmu li, azumi nawa ne, amma wa ana ajzi bihi, ni kuma nike ma kowane bawa na sakayya ga wannan watan." Shi sa laifuffuka irin kamar laifuffukan da ake yi, misali, mun doke shi kamar watan azumi shine watan kwana. Wato wasu na dokan watan azumi shine, a'a, wata ne saboda ana wahala, ga ƙishirwa, ga yunwa. Gaskiya kuskure ne, laifi, kuskure ne. Saboda me? Wata ne kamar yanda Allah ya ce, "Unzila fihil Qur'an." Wato ko da ma ka yi kwanan, kaka bari kwanan ya rinjaye ka, kaka yi kwana da yawa, don wata ne na bauta. Bautan da ba ka iya ka yi su A wancan watanni ba. To ya kamata cikin Ramadana ka yi shi times, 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 times. Saboda me? Saboda alfarman da ke ciki, Ubangijin Allah kawai yake sakayya. Sa'an nan in mun ja kanmu zuwa wani laifuffuka, ka duba ƙananan laifuffukan da muke yi, misali wurin ma suturanmu. Kin ga matashi ya yi wani shiri. Allah na tuba, Allah na tuba, ko ba cikin Ramadana ba, wannan shiri bai dace ba. Ka ga jikin shi, tsiraicin shi duka na zube da wasu abubuwa, abubuwa. To kin ga matashi ya jawo wannan laifuffuka kuma ya kawo shi a cikin wannan wata wanda bai dace ba gaskiya. Sa'an nan zamani ya kai na lamarin matasa na neman kuɗi da sauri. Wani abu da ake ce ma bet, bet ga da wasu abubuwa. Gaskiya, watan Ramadana wata ne wanda me za ka yi laifi ka roki Allah ya yafe maka. Wannan abubuwan bet ga duka laifuffuka ne da bai kamata ka kawo su cikin wannan wata na Ramadana ba. Sa'an nan saduwa da na mace, misali, ga wanda bai yi aure ba. Babban laifi ne, yana cikin manya-manyan laifuffuka. Amma yau wasu matasanmu sun doke shi kamar, a'a, fashion ne, bari girl na ma ta dafa min abinci ta kawo min, bari kaza, kaza, kaza. Wannan abubuwa duka gaskiya bai dace ba a cikin azumi. Idan girl ka ba ta yi ma abinci ta kawo ma ba, ba za ka taba ce ma kowa kamar a'a, kai ba za ka samu abinci ka ci ba. Watan azumi wata ne wanda kowa na buɗe, wato wata ne na sakin huska, wata ne na sakin hannu. Kowa na irin nashi gwargwado na sadakoki na wane ne, wane ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce muna, to shin mutum ko mutane ba za su kiyaye kansu daga shiga wuta ba, ko da da dabino guda ne? Ko da da dabino ƙwaya guda. Wato dabino ƙwaya guda ma in ka sai ka ba wani ya yi iftar da shi, wato ka kiyaye kanka kenan daga bari shiga wuta. To a taƙaice na ji wani laifuffuka kenan kaɗan saboda rashin ƙarancin lokaci da za mu yi mu faɗi, insha Allah.
To ai yanzu a cikin wayannan bayanan ma na fahimci ina ga abubuwa biyu zuwa uku. Saboda kaga na ƙarshen nan da ka faɗi wai ba za ka ce in girl ka bata dafo maka abinci ta kawo maka ba ka samu, to baka aure.
To.
Dole sai girl ta dafa ta kawo maka. To ka yi aure mana kowa ya huta. In ya so, in abinci ma kala biyar shida ne kake so a dafa maka, sai a dafa maka. Wannan shine mafita, insha Allah. Sannan kuma kaman maganar da kai, kaga zancen nan na bacci. Mutum ya je ya zauna ya yi ta bacci, ya yi ta kwana, ka tashi tun safe. Wani tun da aka riga aka yi sahur, in ya samu ya yi sallan asuba ya kwanta. Ya yi ta bacci wo, shi an tashe shi an ce tashi ka je ka yi azahar. To idan ya idar da azahar din a masallaci zai kwanta wo, har sai ya ji kiran sallah kuma mai na la'asar. To irin wa'annan mun san su, su in faɗa sunaye su Abubakar, su Isa, to su ne masu irin wannan, su ne masu bacci. Su Isa, su Ibrahim, masu sunan nan suna son bacci da yawa. Matan nan kuma irin su, in ce Zainab ko kan ce Zainab? Saboda masu suna Maryam dai ba sa wannan.
Ko.
Gaskiya, muna dagewa.
Na san wata Maryam kuma ba kwanan wasa.
To, muna godiya sosai wa'annan bayanai da kai, mun fahimta. Amma kuma kamar ta ɓangaren yawan baccin nan, to idan mutum ya ɗan samu ya ɗan numfasa, ya ɗan yi bacci kaɗan, ya ɗan tashi, to wasu abubuwa kuma ya kamata ya ɗan yi? Wani za ga ya yi bacci ya tashi, sai ya tashi da fushi. Me shi zai ɗan je ya kwanta. Yana tashi to kowa ya gani sai ya rinka jin haushin mai shi, kaman abincin da ke cikin shi nan, da ya rasa a cikin shi nan kai ka kwashe. Aka ce, "Oh, wani baka kaza?" "Oh, ban yi." "Oh, wance, kwanukan nan kin tara baki wanke ba." "Oh, ni fa azumi nake o."
To gaskiya ne, wannan al'ada ne na dama mai jin yunwa. In kana takura mai da wasu maganganu ma sometimes ya yi fushi da kai gaskiya. Amma yana da kyau mutum cikin Ramadana, ko ba ma cikin Ramadana ba fa, ka ji mutum ka tashi da safe, ko da an ce za ka fita gidanka ka je wurin aiki ko wani waje, ka yi ƙoƙari ka karanta ayoyin Kur'ani ko da 20 ne. Ayoyi kuma da ka san ma'anansu, ka fahimce su, ka karanta su ko da 20 ne. Balle cikin Ramadana da aka sauko da Alkur'ani. Shi yasa yana da kyau cikin Ramadana ka yi ta karanta Alkur'ani, ka yi ta zikirin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kaman shi yasa ne kika ga watan Ramadana ana sauke Kur'ani, ana tafsirai da wasu abubuwa da yawa.
Shi yasa yana da kyau mutum kuma ya embark on wannan aiki a cikin Ramadana.
To, muna godiya sosai da sosai. Sai dai saboda ƙarancin lokaci, ka san irin wannan hira yana da daɗi. Na san kuma masu kallon mu su ma suna jin daɗin wannan hira. Amma kuma insha Allah za mu sake waiwayanka. Amma kafin nan, wani abu za ka gaya mana na ƙarshe, me za ka faɗi na ƙarshe wanda zai zamanto saƙo ne ga matasa?
To, muna gaya ma kowane al'umman musulmi baki ɗaya ya yi marhaba da wannan watan da sarkin zuciya, kamar yadda Annabi ya faɗi, wannan watan tabaraka wa ta'ala yana cikin falalan da ke ciki shine mai tazkiyatun nafs, shine sarkin zuciya. In kana cikin wannan watan, in ka sarkake zuciyanka, za ka samu amfani da yawa. Sa'an nan kuma yana daga cikin falalan wannan watan, mai kuɗi zai dandani irin abin da mai talaka yake ji kullum. Shi da talaka sun zama guda kenan a wurin jin yunwa, a wurin shan ruwa da wasu abubuwa. Yana daga cikin wannan duka. Sa'an nan muna marhaba da wannan watan. Allah ya sa ya same mu lafiya, mu yi lafiya, mu kare lafiya. Dukkanin amfani, alfarma, alkhairi da ke cikin wannan watan baki ɗaya, Ubangijin Allah ya sa ya shafe mu.
To, muna godiya sosai da sosai, malami kuma ɗalibi Abdallah Ahmad Usman ko. To, muna godiya sosai da sosai, kuma na tabbatar da cewa kallon mu sun ji daɗin wannan tattaunawar. Idan kuna da wata tambaya da kuke so ku yi, ku samu amsansa a tattaunawa da za mu yi nan gaba, za ku iya ku ajiye mana shi a ɓangaren ajiye bayanai, wato comment section kenan. Insha Allahu za mu sake dawowa, ko mu same shi mu ƙara tattauna da shi, ko kuma mu nemi wani daban kenan mu tattauna da shi. Amma koma ya ake ciki, insha Allahu muna tare da ku a wannan tasha tamu ta MMB Hausa. Allah ya sa mu fara azumi cikin ƙoshin rai da lafiya. Maryam Muhammad Bawan ke cewa mu huta lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.